Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule, kashi na 13. Ka sake ta, ta faɗa cikin wata irin murya da ta sa ƙirjinsa bugawa. Ba zan iya ba, ya furta kai tsaye. Me yasa? Ita ma ta tambaye shi. Saboda baba, ba zan iya ba saboda shi aise. Da Allah ki fahimce ni. Cikin ihu ta ce masa, ta ya zan fahimce ka? Baban ne zai zauna da ita ko kai? Shi ma da harguwa ya amsa mata, kar ki fara, babana na ce, kar ki fara aise. Yadda take sauke numfashi ya san kuka take. Ka zaɓa, ni ko ita, wallahi sai dai ka zaɓi ɗaya a yau ɗin nan. Duk wasu kalmomi da ya furta abu ɗaya sai ta dinga maimaitawa. Ni ko ita. Da ya kashe wayar ganin ba za ta saurare shi ba, sai ta dinga jera masa saƙo iri ɗaya. Tambaya ɗaya, amma ta tura masa ita ta fi so 50. Har imel ɗin shi ta bi. Kuma ta rana idan ya kira ta tana ɗaga abin da za ta furta kenan. Ba za ta taɓa bari su yi wata magana ba. Kirjinsa ya masa nauyi da bai sanya zai yi da shi ba. Ko baccin kirki baya samu. A wannan lokacin ba zai ce ga adadin wiwin da ya banka a cikinsa ba. Abin da yake fitar da shi daga gidan kenan a wannan lokacin. Saboda baya jin ma fitar sam. Duk yanayin da yake ciki ba zai taɓa yarda ya sha wani abu a cikin gidan ba. Wai kuma a wannan yanayin ne Alhaji Mustapha ya kalle shi ya ce masa, Sa'idu ya yi min magana akan karatun Maryam. Ka san aji shida ta shiga. Shekarar nan ne ya kamata ta sana WAEC ɗinta. Shi ko ina zai sani, yarinya da bai ma sanya take ba. Ta ina zai san wani matakin karatunta? To wai akan me masu duka suke tunanin abin da suke so zai yi, bayan shi suna neman su yi masa katanga da abin da yake so. Kaga da anan ne sai ta ci gaba da zuwa makarantarta, amma tunda Kano za ku zauna sai dai ka nema mata wata makaranta a can. Ya amsa da to baba. Kuma shi ma Alhaji Sa'id ɗin Hajja ce ta yi masa maganar. Bayan ya gaya mata su yi ƙoƙarin kammala duk wata sayayya da za su yi, Kano za a kai Maryam. Ka yi musu magana karatunta? Don Allah kar ya zamana karatunta ya tsaya. Tunda kaga auren nan ya zo daban da na ‘yan uwanta. Yana ta juya abin dama a ransa. Sai suka samu nutsuwa su duka da Alhaji Mustapha ya ce, haba, ai wannan ba abin damuwa ba ne. Insha Allah za ta ci gaba da karatunta. Abin da shi ma Haris ɗin ya ce mu yana so ya ɗora da masters ɗinsa. Duk yadda Hajja ta so su Zahra su fatan alkhairi, amma kowa sai nuna mata hankalinsa ya tashi da magana kai Maryam Kano. Sai da ta yi musu jan ido tukuna suka yi shiru. Kuma yadda aka je aka yi jere aka dawo ana ta koɗa gidan, su bata gani ba ko a fuskokinsu. Ta ƙara dagewa, ta ƙara rage bacci, tana ta kaiwa Allah kukanta. Ba ta san me yaran suke ji wa ‘yar uwarsu tsoro ba, amma tana addu'a kuma menene ya juye ya zame mata alkhairi. Ita nata hankalin bai tashi ba, sai da aka shirya Maryaman cikin wata lafaya da Zahra ce ta siye ta da kuɗinta. Ita ta yi tsaye, har ƙunshi sai da aka yi wa Maryam. Kuma tun kwanaki 3 da ta mai da hankali a kanta, kallo ɗaya za ka yi mata gaga ta fito a amaryarta. Allah ya sa ki je gidanki cikin aminci Maryama. Allah ya sa auren nan ya zame miki alkhairi, kin ji ko? Allah ya miki albarka. Ta ƙara shi tana jin murya tana karyewa. Da aka ɗaga Maryam ɗin tsaye, sai ta karɓe hannunta ta je ta faɗa jikin Hajja. Dan Allah Hajja, dan Allah. Take furta cikin wata ƙaramar murya da kuka ya zuƙe. Kukan da ta kasa ne a cikin kwanakin ya taso mata gaba ɗaya. Tsoro da firgici na lulluɓe ta. Da gaske dai auren aka yi mata. Da gaske raba ta za a yi da gidansu, a kai ta ta zauna da mutumin da bata taɓa gani ba. Har garin Kano da tunda take a rayuwarta su biyu suka taɓa zuwa. Kuma da yake tana da kulafacin gida, hutun da ta taɓa cewa za ta raka kai da gidansu, kwananta ɗaya ta makale aka juya Kaduna da ita. Ga ta yau za ta bar gidan gaba ɗaya. Ki tashi Maryama, ki tashi ku tafi. Sai da ta ƙara riƙe Hajjan gam, dole ta miƙe da ita, ta kuma riƙe ta har ɗakin Alhaji Sa'id da yake tsaye ya rasa inda zai sa kanshi. Wani irin rashin nutsuwa ne yake ratsa shi. A ƙasa Maryam ɗin ta durƙushe har gwiwoyinta na taɓa ƙafar shi. Abba, ta kira cikin karyayyen murya. Tun da can shi mutum ne mai matuƙar rauni akan lamarin yaran shi. Ba shi da wasu kalmomi da zai ce. Allah ya miki albarka mai ramata. Allah ya kula da ke da al'amuranki. Na gode, ki daina kukan nan. Ga yayyinki can a waje sun ce su ne za su wakilce ni yau. Su ne za su raka min ke har cikin gidanki. Ta ɗaga masa kai. Wataƙila akwai wani abu tare da kalamansa, shi yasa wannan karan ba ta yi wata gardama ba da ta ji an kama ta ta miƙe.
Na Haja ta tsaya ɓangaren Alhaji Sa'id, sai ajiyar zuciya take kuwa. Idanuwanta na mata yaji. Ta cikin mayafin da ake ja mata ana rufe mata fuska take hangen su, da yake ba mai kauri ba ne. Wani abu ya daki zuciyarta. Duka mazan gidansu ne. Ahmad, Khalifa, Abdulkarim, Yazid, Sagir, Adnan, sai kuma Saifullahi. Fararen shaddoji ne a jikinsu, kowa ya sha babbar riga da hula. Kukan da take bai hana ta jin yadda ƙamshin mabambantan turarrukan ya cika wajen ba. Sai ta ji an sake ta. Ahmad ya ƙaraso ya kama hannunta yana janta a hankali. Do mutanen da suka zo ana tsaye ana ta kallon su. Babu irin surutun da ba a yi ba lokacin da Alhaji Sa'id ya ce iyaka yaran nashi maza ne da mata kawai za su raka Maryam ɗakinta. Duk wanda yake son zuwa ya ga gida ya bi masu kai jere, kuma su ma ba za su kwana ba. Ya toshe kunnuwansa. Yaran ne suka yi masa wannan roƙon da kansu. Duk da ya ce motocin da suke gidan sun isa. Sai da aka aiko da motocin da duk wanda ya gani ya shaida sana'ar Alhaji Mustapha. Shi ma mota ɗaya ce ta ‘yan uwanshi da za su ɗauki amarya. Su ma gefe suka koma, ganin yayyinta maza ne a tsaye a bakin motar da suka ajiye. Dan direban ma da ya kawo mota, Abdulkarim ne ya karɓi mukullinta, ya ce masa ya je abinsa, ba sa buƙatar wani direba. Su suka saka Maryam a mota suka zauna da ita. Ahmad da kansa ya koma yadda ya kama hannunta ya ratsa cikin mutanen ya je gefen Adda Maimunatu ya kamo hannun Kairi da fuskarta ta kumbura saboda kukan da ta sha. Ya ja ta ya saka ta a motar da Maryam take zaune. Ya mai da murfin mota ya rufe. Shi kuma ya zagaya ya shiga gaban ya zauna don shi ne zai tuƙa su. Shi da Khalifa da tun ma kafin motar ta hau titi ya juya yana cewa su Kairi, muna shiga daji zan sa Ahmad ya tsaye da motar nan in ci ubanku idan kuka cika min kunne da wannan koke-koken. Sai ka ce waɗanda aka yi wa mutuwa? Musamman ke Kairi, tun safe na ji ana ta fama da ki. Zahra ta ce min ko abinci baki ci ba duk yau. To idan aure ne a ranki, in muka dawo sai in yi wa Abba magana, ke ma a yi miki yadda aka yi wa Maryam ɗin. Sanin halinsa yasa suka haɗiye kukan nasu ba shiri. Karɓi nan, ya ce wa Kairi yana miƙa mata wata leda da ta ji ta da sanyi. Ke ma ki buɗe wannan uban lullubin ki sha iska, kuma ku cinye komai ku miƙo min ledar. Sai da Kairi ta buɗe ta ga yogon ne mai sanyi roba biyu, sai tsire da gurasa. Gefe Zara ta ja shi, ta ce masa ya san yadda zai sa daga Kairi har Maryam ɗin su sa wani abu a cikinsu don ba su ci komai ba. Ya ban ji kun buɗe ba ne? Ahmad, ko za ka samu waje ka ɗan tsaya in koma baya? Da sauri Maryam ta ce, ci za mu yi yaya. Ya fi kowa wasa da dariya a gidan. Shi ne za ka samu ya sa hannu a cikin kwanansu yana cin abinci tare da su. Kuma shi ne irin yayyen nan da kowa yake tunkara da magana a bashi kuɗi ko a siya masa wani abu. Amma kuma sun fi tsoron shi akan kowa. Saboda a ƙarƙashin wannan wasa da dariya, Khalifa na da zafi idan suka yi masa kuskure. Sannan ba kamar sauran da za su yi hargagi da zagi ba, ko su kai duka, in ka kauce ka ruga shi kenan. Khalifa zai riƙe ka, zai saka bulala ya zane maka jikinka. In ya fita sai ya da maka da wani abu da ka tambaye shi, kuma baka isa ka ce za ka yi masa fushi ba saboda ya dake ka. Sai ya ƙara maka, ya sa ka zauna a wajen ka gama kuka ku yi labari. Ita Maryam ɗin ma ta manta rabon da ta ci abinci irin wannan. Bata ma san tana jin yunwa ba sai da tsire da gurasa suka fara sauka a cikinta. Sai gashi jikinta har rawa yake, ta kuma shanye ta yogurt ɗin tas, tukunna ta karɓi tishu ɗin da ya ba su ta goge hannunta. Da ta gyara zamanta ta jingina jikinta da motar sosai ta rufe idanunta. Tsananin sanyin esin da ƙamshin turaren da ya cika motar mai kwantar da hankali da kuma karatun Ƙur'ani cikin muryar Ƙari Abdullahi Abba Zaria. Sai ƙoshin da ta yi tattaro mata gajiya da rashin wadataccen baccin da bata samu ba na tsawon kwanaki. Zuciyarta ta nemi salama da kanta ta hanyar barin bacci ya ɗauke ta. Har yanzu Haris ba shi da wasu abokai sama da Tupac, Barde da kuma Lalaye. Sauran kawai a haɗe ne a yi sharholiya a wuce wajen. A halin yanzu Barde yana ƙasar Ingila, Tupac kuma yana Indiya. A cikinsu Lalaye ne da mahaifin shi ya fitar da shi ƙasar waje sai ya ƙiye karatun gaba ɗaya. Haka ya tattaro ya dawo. Da yake ɗan kasuwa ne babba, sai ma ya tattara Lalayen ya mai da shi Kano. Ya haɗa shi da kula da wani babban shagonsa a kasuwar Singa, inda suke ba da sarin kayan masarufi. Ya haɗa shi da wasu amintattun yaransa. Ga mamakin kowa sai kasuwanci ya karɓi Lalaye. Yanda aka yi tunanin zai kaɗar da katafaren shagon ya shaye-shayen shi da bin mata, sai ya ba su mamaki. Wani abu da ya sanya ran mahaifinsa ya sa ya ce ya mallaka masa shagon, shi ma ya tsaya da ƙafafuwansa. Sai dai babu abin da Lalaya ya fasa, dan da gida gare shi a cikin garin Kana, inda yake cin karensa ba babbaka. Kuma shi ne mutum na farko da har zai faɗa an ɗaura masa aure. Ya kuwa sheƙe da dariya na faɗin, wasa kake amma ko? Da yake waya suke, sai shi ma Haris ɗin ya gajeriyar dariya. In ban manta ba na baka wata kusan 8 Lalaye.
Ni ko wani tsautsayi ne zai sa in wasa da kai in jawa kaina raini. A ɗin da Lalaye ya maka masa sai da ya sa shi yin dariya mai sauti. Daga sai an ɗaura aure na yau kwana 10. Ina tunanin ma kaman Kano za mu zauna. Ban dai gama yanke hukunci ba. Gaba ɗaya lamarin ne ke ta ba Lalaye dariya. Ashe ganja za ka riga mu shiga daga ciki. Nan fa da wata 9 sai dai mu ji eya ne. Haris ya ja tsaki. Bai sanya Maryam take ba, amma haka kawai tunanin mahaɗa shimfiɗa da ita, sai ya ji ya sa kanshi ya hautsina. Kana da matsala, ya iya faɗi kawai. Kuma lokacin da ya tabbatar da kanan zai zauna, aka gama komai, aka tsaye da ranar da za a kai Maryam, Lalayen ya kira. Dole fa a fita da kai kunya, cewar Lalaye. Haris bai ja zancen ba, ya dai haɗa abin da yake tunanin zai buƙata tun sauran kwana 2, ya yi tafiyarsa garin Kana. Kuma da ya isa gidan, mai gadin da aka samar masa na ta jera masa barka da zuwa, har sai da ya ji babu daɗi saboda babban mutum ne. Amma kamar zai durƙusa masa. Dan da ya fito daga motarsa ya ƙarasa mata takalar da za ta sada shi da falon, wani ƙamshi mai sanyin gaske da ke hancinsa. Mamin shi na son turaren wuta, har sai da ya zaton babu wanda yake amfani da shi kamar ita. Dan ya taɓa jin Anisa na ce mata, "Mami, in dai za mu je asibiti a ce mana huhunmu ya samu matsala, wallahi ba za mu musa ba. Na tabbatar hayakin turaren wutar ki ne da muke shaƙa tun muna jarirai." Sai dai yana son irin ƙamshin turarurruka. Shi yasa ya faɗa mata ake saka masa har a ɗaki. Wannan ɗin ya masa daɗi. Wani irin ƙamshi ne da zaka ji kana son ka sama kanka hutu a cikinsa. Da ya buɗe gidan kuma sai ya ji ashe bai ji komai ba. Sai da ya sauke numfashi. Abin da Haris bai sani ba shine wannan aikin Adda Zara ne. Ko kuɗi ta baka sai ka ji suna ƙamshin turarurrukanta. Yayan gidansu na yawan yi mata mitar duk turarurrukan wuta da ake saidawa, amma ta rasa wanda za ta nace sai na sirrin tsirrai. Sai dai ta yi dariya abinta ta ce, "Ni fa turare in dai ba na sirrin tsirrai ba to a kai kasuwa." Kuma duk da mitar da suke mata, duk zuwan da za su yi gidan sai sun roƙe ta ta ɗibar musu, ko su ce idan za ta siya su ma suna so a haɗo da su. Shi yasa ta siya Maryam ita ma. Kuma kafin su bar gidan bayan sun yi jere, sai da ta saka a kusurwoyin kowane ɗaki na gidan, har da bayi a kasko-kasko, sannan suka rufe gidan. Har windo duk suka datse, don so take kama ko'ina. Yadda in an zo kawo ta kafin ma su maimaita kowa zai san ya shigo gidan amarya. Jeren da aka yi falon ba mai hayaniya ba ne, komai ya dace da mazaunin da aka ajiye shi. Ɗaya daga cikin ɗakunan ya buɗe, da yake ɗakuna uku ne flat, ya ajiye jakarsa, sai ya ji kamar bai kamata ya kwana a gidan ba. Ya ɗauki abin da zai buƙata a wata ‘yar ƙaramar jaka, ya fice yana mai da ƙofar ya rufe. Hotel ya samu ya biya na kwana 3, saboda Aisai ne ya kasa kashe wayarsa a kwanaki biyun. Yanda Hajiya Rumana take jera masa kira kan kira sai da ya ɗaga wayar dan dole. Ni zan dinga kira kana ƙin ɗaga Haris. Ashe akwai ranar da zaka zaɓi wata mace akan uwarka. Ya dafe goshinsa. Ni fa babu macen da na zaɓa akan ki mami. Ke ce kika kasa fahimta ta. Sai ta ƙara tanzara kuwa. Ta ya zan fahimce ka? Bayan ka biyo wa ubanka za ku kashe ni da raina. Auren da nake hango raba shi kafin ma ya nisa, ashe kai zaka kware min baya ne. Cikin gajiya da maganar raba wannan aure da take masa ita da Aise, ya ce ni fa ba zan rabu da ita ba. Ban san sau nawa zan faɗa muku ba. Ba zan rabu da ita ba. Ta kuwa kwaso salati muryar ta na rawa. Ya san kuka za ta saka masa. Ko dai asirin da ake yawan magana akai bana yarda da shi ne tsautsayi ya faɗo kaina yau. Ko san shanye min kai ne Haris? Dariya ta kai ta nemi ƙwace masa. Kaina na ciwo mami, dan Allah ki huta. Ni ma ki banni in huta akan magana auren nan. An riga an ɗaura. Ke ma da baki aka ƙaƙaba a auren nan ba kina jin kin kasa samun abin da kike so. Ni kuma fa. Dan Allah ki banni akan maganan nan. Ya ƙarasa a gajiye. Kafin kuma ta ce wani abu ya kashe wayar gaba ɗaya. Dama da safiya suka yi tashin hankali da Aise. Santa kake? Ta tambaya. Gaba ɗaya ya gaji, ya gaji da komai. Ko kala ta ban sani ba Aise. Sau nawa zan maimaita miki? Ta ja numfashi. To akan me ba za ka sake ta ba? Kar ka ce min saboda baba. Ya kuwa faɗa ɗin yana ɗora da a cikin taro Uncle Madi ya kunyata min babana, ya hana na aurenki. So kike nema in bashi kunya? Ni da yake jin ya isa ya iko da ni? Saboda ke? Cikin wani irin kuka da yake jin sautinsa har ƙasan zuciyarsa ta ce, ban isa ba kuwa? Ni ban isa ka rabu da ita saboda ni ba. A gajiye ya ce baki isa ba. Ke baki san watsa babana ƙasa a ida ba saboda ke. Na gaya miki ba na santa. Ban ma sanya take ba. Da me kike so in ji? Rashin ki da tunanin ranar da zan same ki? Idan kika sake ce min in zaɓa ko ita ko ke, zan baki mamaki wallahi.
Ita ma cikin harguwa ta ce, "Ka zaɓa, wallahi sai dai ka zaɓa, ko ni ko ita. Ba zan ci gaba da son ka kana rayuwa da wata a matsayin matarka ba. Ba zan aure ka a mace ta biyu ba, ba zan iya ba." Ya numfasa, ya ji kamar iska ta masa kaɗan. Wani abu ya ƙulle a cikin ƙirjinsa, yana ƙara matse masa iskar da yake shaƙa. Ke za ki kashe wayar ko ni? Ban san ya zan miki sallama ba. Bai san daƙiƙun da ya ɗauka yana jin sautin kukanta ba, kafin ta iya cewa, "Me kake nufi?" Wani abu na ratsa gaɓoɓin jikinsa ya ce, "Na zaɓe ta." Sai ta kashe wayar, tana haɗa da wani irin haske da yake ji kuwa. Duhu ya maye masa gurbinsa. Haka ya wuni, banda hayaƙi babu abin da yake shiga cikinsa. Shi yasa da abin da Lala ya ce masa sai ya ce, "Duk yadda kaga ya kamata." Haka ya samu wasu abokanansa guda huɗu, dukansu ‘yan Kano, da yake kuma kuɗi ba matsala ba ne. Sai dai Lala ya ja shi suka je wani shago. A ce wasu ango babu manyan kaya ai bai amsa sunan ango ba. Wasu tsadaddun shadoji ne suka siya har da huluna da takalma. Ya dinga kallon kayan. Shi tun da yake tsakaninsa da manyan kaya sai sallah idan za su je idi. Suna dawowa idan ya cire aka wanko, sai ya zo ɗaukar wasu kayan yake ganin su. Sababbin kayan da yake da su manya wanda bai taɓa saka ba kuwa, ƙilan da suna da expiring date, da ya ɗauko su za su yi gari ne a hannunsa kawai saboda ajiya. Ya ji dariya na neman kama shi da yake tunanin zai saka babban riga. Washe gari ko da yake yana tunanin zuwan nasu, kuma Alhaji Mustapha ya bashi lambar wani Ahmad, ya ce yayan Maryam ɗin ne zai kira shi. Yana ganin kiransa ya ce masa sun kusan ƙarasowa, suka shirya da shi da Lalaya cikin manyan kayansu. Sai baza ƙamshi suke, in ka kalle su za ka yi tunanin sun fi shekarunsu. Kwarjinin nan na farar shadda da manyan kaya da suke suturta halayya sun yi musu wannan adalcin. Shi kansa sai yake jinsa daban, ko dan da gaske daban ɗin yake ji ne oho, kamar wanda yake yawo a cikin mafarki. Sai da Lala ya sa suka yi tsaye-tsaye yana ta mamakin kayayyakin da ake ta loda a bayan motocinsu, tun daga kan lemuka har da abinci. Me za a yi da waɗannan abincin, Lalaye? Ya kalle shi kamar bai ga dalilin da zai sa ya masa tambayar nan ba. Na tarbar baƙi mana. Ko haka za a je wa mutane sun taho tun daga Kaduna? Kai fa ganja baka da kai wani lokacin. Shi yasa bar dai ce in tsaya an ga komai ya tafi daidai, kar ka ja mana abin kunya. Har sai shiru yana jin suna ta masa tsiya kala-kala da Lalaya ya kira ya faɗa musu. Shi Tupac ma haka ya ce da ya sani da wuri da ya zo, amma za su ware lokaci dole ne su yi ƙara'i. Shagalin da ba a yi musu ba ne za su zo su huce takaici. Lokacin da suka isa kuwa sai da har sai mamakin ganin zaratan mazan da suke tsaitsaye a jikin motocin suna ta hirarrakin su. Haka suka ƙarasa aka dinga gaggaisawa kamar an san juna, tunda matan sun shiga ciki da Maryam tun isowarsu. Da suka faɗa musu akwai abinci, sai ɗaya a cikin su ya waya aka fito aka ɗauka. Kuma Lalaye ne ce su fita su ci nasa abincin a waje. Sai dai wanda suka kai da yawa, da Abdulkarim ya faɗa Zara sai ta hana, ta ce su shiga falon su ci ana. A gyara mata komai tunda juya za su yi a rana ba za su kwana ba. Haka aka yi har su Haris ɗin. Shi dai su Lalaya da wasu a cikin yayin Maryam ɗin na ta tsokanarsa da cewar kar ya ji kunya ya saki jiki ya kwashi abinci. Amma sai yaƙi yake yi musu. Maltina kawai ya sha. Abdulkarim ne ce, "Ni fa na kasa nutsuwa da yadda kake cin abincin nan. Duk wani wonin da nake shirin doka maka akan kanwata ai sai ka sa jikina ya sanyi." Ya ɗan yi murmushi kawai, amma duk da haka ya ji su. Ya ji duk wasu maganganu da suke faɗa masa a wasa da dariya. Zai iya cewa gargaɗinsu ko ƙaramin yaro ne shi, ya ji. Ɗauka ce dai wani abu na daban. Kuma tare suka fita suka tsaya a harabar gidan, ana ɗan taɓa hira. Su Zahara kuma suka gyara komai. Ta kira su ta ce a kwashe sauran abincin a bayar da shi, tunda ko sun bar shi nan ta san lalacewa zai. Su Haris ɗin bacci za su yi, su kuma juya za su yi kada dare ya musu a hanya. Sallar la'asar kawai suka tsaya suka yi. Tashin hankali yana cikin ɗakin da suka ajiye Maryam. Ita kanta sama-sama take jinta. Da yake baccin da ta sha a mota da ta tashi, sai ta ji nauyin da kanta ya mata ya rage. Komai ya washe mata. Shi yasa kuka ta yi ba ɗan kaɗan ba. Wani irin kuka da sai da sa'ad da Maimunatu suka taya ta lokacin da suka iso. Aka riƙe ta aka ce ta yi addu'a. Sannan ta shiga gidan da kafar dama bayan ta yi sallama. Nan bakin ƙofa ta durƙushe tana jin kamar ƙirjinta zai rabe biyu, zuciyarta sai bugawa take yi.
Ƙirjina adda, ƙirjina ciwo, komai ciwo yake min.
Suka kama ta suna shiga da ita. A kan gadon ta kwanta ta dunkune jikinta tana sakin wani irin kuka da yake fitowa tun daga zuciyarta. Da aka ce ta haɗa kayanta da take so a tafi da su jiya, sai kai da ce ta yi mata. Ita dai sanda ta miƙe ƙananan abubuwan da ta ɗauka, har da brush ɗinta, suka dinga mata dariya. Me zaki da tsohon brush, ke da kike da sababbi?
In ji Asiya. Ada Maimunatu ta shigar mata. Ko ina ruwanku, brush ɗinku ne? Ɗauki kayanki Maryama ki rabu da su, kin ji? Dama ba ta niyyar musu magana ba. Ta fito da turarurrukan nan da take ta ɓoyo, wanda Ishak ya bata. Ta haɗa har da su tana jin zuciyarta kamar an ɗora mata dutse. Ko yanzu ɗin ma, tunanin wannan turarurrukan take, tunanin shi kenan, rayuwarta ta tsaya a nan. Ita da Ishak sun ƙare tun ma kafin su faru? Tunanin me yasa duk a gidansa sai ita kadara za ta zaɓa haka? Yanzu da suka kawo ta gidan nan suna nufin tafiya za su yi su batta a cikinsa? Cas an tsikari yashi, haka abin yake, haka ake kai kowace a baro ta, haka kowace ta fara, ke ma kuma haka za ki runguma ki riƙe. Sai dai fatan Allah ya sa wannan zaɓi da iyaye suka yi miki ya zama alkhairi. Kuma dama sau tari wanda yawa iyaye biyayya, ai baya taɓewa. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.